Fa'idoji na fiqihu a cikin waɗannan hadisai: na farko, hadisi nan na farko wanda ya yi magana dangane da mace mai haila, ya nuna mana cewa ashe mace mai haila tana da tsarki gangan jikinta, ita dai ba ta da tsarki ne ta cewa ba za ta iya ibada ba. Haka rashin tsarkinta ma'anawi ne ba hissi ba. Baya nufi tunda Allah ya ce, tunda an ce ba ta da tsarki, shikenan in ta taɓa ruwa ya zama mara tsarki. In ta tsoma hannunta a cikin ruwa, ruwan yana da tsarki, ba gangan jikinta ne mai najasa ba. Ina fata an fahimta. Sannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce isna'u kulla shay, shi yasa yake rungumar mai haila. Inda mace mai haila najasa ce, zai rungumi najasa ne? Ina fata an fahimta. Don haka mace mai haila ba najasa ba ce, za ta yi abinci, za ka ci, za ta kawo ruwa, za ka sha. Ana fahimta? Za ka iya taɓa jikinta, za ka iya tsotsan harshenta, duk wannan ba najasa ba ne. Ina fata an fahimta. Fa'ida ta biyu ita ce, wannan hadisin da ya ce isna'u kulla shay ya nuna cewa mace da take haila da ita da mijinta, duk abin da mijin yake so na jin daɗi a tare da ita zai iya. Idan na ce duk abin da yake so, ina nufi duk abin da yake so, in ban da jima'i kaɗai. Ba sai na wani ƙarin bayani ba, wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba ohonsa. Fa'ida ta uku ita ce, wannan ya nuna yadda Yahudawa suka takura wa mata a da. Zuwan musulunci shi ya cece su. Haka mata ba 'yan gata ba ne a wurin Yahudu. Duk yadda kake ji suna ta kururutawa 'yancin ɗan adam, 'yancin mata, 'yancin kaza, billahi lazi ƙarya ce. Wanda ya san 'yancin mace shine addinin musulunci. Saboda su sun ɗauke ta najasa ce, kuma sun ɗauke ta liability ne. Fa'ida ta gaba ita ce, muna fahimta da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi akan Yahudawa, ya faɗi abin da ya saba da na Yahudawan, har Yahudawa suka ji haushi, suna protest, suna wannan mutum ba wani abu da zai ji muna kai wai sai ya saba mana. To dama zai bi naku ne? Wannan ya nuna addinin musulunci addini ne mai yancin kai wanda baya kwaikwayo a wurin kowa. Kuma wannan ya nuna dokokin addinin musulunci dokoki ne da suke da autonomy na ba sa buƙatar sai sun karɓi wani kafin su kwafa. Shi yasa shari'ar musulunci sunanta Islamic law. Duk wata shari'a da ba ta musulunci ba kuma tana da sunanta, amma duk shari'a inda ta musulunci ne sunansa ɗaya, kuma ba za a taɓa iya haɗin gambiza a haɗa shi da wata dokar ba. Fa'ida ta biyar ita ce, abinda muka karanta daga wannan hadisi ya nuna cewa baya halatta, haramun ne mutum ya yi jima'i da matarsa tana haila, kuma haramun ne ta yarda ko da ya nema, kuma haramun ne ta masa biyayya ko da ya matsa, kuma haramun ne ta ji tausayinsa ko da ya zama abin tausayi, ko da ya marerece ta ce a'a kwalelanka, haramun ne. Kar mace ta ce wannan yana daga cikin biyayya, ai biyayya wa maza. A'a, ba a biyayya wa namiji don a saba wa Allah. Ina fata ana fahimtar wannan. Wannan ijma'i ne na malaman musulunci kaf, ba wani malamin musuluncin da ya saba akan wannan. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid, kamar yadda muka karanta. Fa'ida ta shidda ita ce, wannan haramci akan kar mutum ya zake wa mace da jima'i alhali tana haila, kowane irin jima'in ne, ko jima'i da mutum zai yi kai tsaye skin to skin, ko mutum ya yi amfani da condom, ko mutum ya yi amfani da koma menene, in dai jima'i ne sunansa haramun ne. Don haka kar mutum ya ɗauka don ya yi amfani da condom ya halatta, shi ma bai halatta ba. Ina fata an fahimci wannan. Yawwa.
Fa'ida ta bakwai ita ce da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙul huwa adhan, ya ce cuta ce. A wancan lokacin ba dole su gane cutan ba, su dai tunda Allah ya faɗa sun gane, sun yarda, amanna bihi kullum min indi rabbina. Sai gashi bincike na zamani na likitanci ya tabbatar da cewa akwai cututtuka masu tsanani a cikin jinin haila, masu muni, waɗanda waɗansu daga cikinsu ba magani ba. Daga cikin cututtukan da bincike ya nuna ana samu daga jinin haila, akwai da yawa daga cikin cututtuka na STDs, sexually transmitted diseases, waɗansu a sanadiyar jima'i da mai haila za su ɗauka. Shi ya ɗauka ya makale a jikinsa, sai zai sa wa wata, ita kuma ta zo ta sa wa wani, ya sa wa wasu matan. Ina fata an fahimta. Don haka ta yiwu daga asalin ƙwayoyin cutar da aka samu a jikin jinin hailan da ya ɗauka ne, shi kuma zai je ya sa wa wata, wata kuma ta sa, ya ta yaɗuwa. Sannan yana daga cikin abin da ke kawo ciwon hanta. Shi kuma ciwon hanta wani ne za a samu farkonsa daga ƙwayar cutar da ta fito daga jinin hailan ya ɗauka, shi kuma sai ya zama masa ya samu cutar hantan, shi kuma ya sa wani, ya sa wani, sai ya ta yaɗuwa, amma tushensa sai ya zama daga jima'i da mai haila ne. Sai zama kai ka zo ka kamu da ciwon hanta, amma kai baka yi jima'i da mai hailan ba, wani can da ya yi ya zo ya ɗauko, kai kuma ya zo ya sa maka. Kaga bala'insa kenan, bai tsaya akan wanda ya yi shi kaɗai ba. Sannan kuma uwa uba yana daga cikin abin da suka fara jawo ƙwayoyin cututtukan da suke jawo karya garkuwar jikin ɗan adam, wanda suna daga cikin abubuwan da suka sa ga waɗanda suke gani cutar ƙanjamau ƙirƙiro ta aka yi, suna gani ƙwayoyin cutar da aka haɗa daga jinin haila aka ɗiba aka haɗa. Waɗanda kuma suke gani ba ƙirƙiro ta aka yi ba, suna gani daga cikin abin da ya fara jawo ta akwai jima'i da mata masu haila da kuma luwaɗi na yan suna cikin abin da suka haɗu suka jawo cutar ƙanjamau ta zama mana bala'i a duniya. Allah ka tsare mu. Shi dai Allah ya ce kul huwa adhan. Don haka in kunne ya ji, jiki ya tsira, kawai a kiyaye. Sawa'un an gano wata irin cuta ce, ba a gano ba, wala cututtuka sai sun yi ta ƙara bayyana, tunda Allah ya ce kul huwa adhan. Allah ka tsare mu. Fa'ida ta takwas, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce isna'u kulla shay illa nikah, ku yi komi in banda jima'i, jima'i a cikin farji kenan. To duk abin da ya zama ba jima'i a cikin farji ba ya halatta. Da ya ce isna'u kulla shay, shi yasa da wannan ne malamai suka ce ya halatta yin oral sex. Ai ina ji mun karanta wannan a baya. Don haka ba laifi ba ne idan dai har ya tabbata ba zai jawo wata cutar ta wani ɓangaren ba, kuma ya tabbata cewa babu kyama, to ana iya yi. Ina nufi wanda namiji matarsa za ta iya masa, wannan babu laifi, sun da Annabi sallallahu alaihi ya ce isna'u kulla shay. To a lokacin da mutum ya zo ya daga hankali, matar ta ce ya yi haƙuri, ya ce sai an yi, to ai dama dama gara a yi wancan akan wannan abun kyaman, duk da duka dai abun kyaman ne. Fa'ida ta tara ita ce, wato yana da kyau, mustahabbi ne, duk da cewa ya halatta mutum ya yi wasa da matarsa yadda ya ga dama idan tana haila, to amma ya kamata a ɗauki matakin kariya, shine ta sa waya, kar ta zauna haka kawai, saboda ba a san inda za a tsaya ba, saboda tsoron kar a zarce da kuma tsoron kar a ɗauki cutar jinin ko da ba a zarce ba. To yana da kyau a yi yadda Nana Aisha ta ce take yi, sai ta ɗauki kunzugu ta sa. To ita ma mace sai ta ɗauki abin da za ta sa ta yadda ba zai zo kusa da inda Allah ya haramta ba.